To, matsala ta biyu, mata za mu ce, tunda namiji ne wanda ya rasu. Mata an ya yi rasuwa, ko su ce halaka halikun, wani ya mutu ya bar me? Ya bar matarsa zaujatun. Akwai ink ɗin kuma wajen ne. Ya bar zaujatun. Ya bar matarsa. Sannan bayan mata ya bar ‘yan uwa biyu shaƙiƙai, ukhtaini, ‘yan uwa mata amma guda biyu. Ya bar ukhtaini shaƙiƙataini. Ya bar ‘yan uwa, ya bar matarsa. Kun ga wannan gadon gaba ɗaya na mata ne. Mata da ‘yan uwa mata guda biyu, shi ma babu yaya. Babu yaya. Saboda haka Allah ya gaya mana a Ƙur'ani rabon mata idan babu ‘ya'ya. Idan mutum ya rasu, ya bar matarsa kuma bai taɓa haihuwa ba, to mata ba tumunin ta kaba za a yi mata ba, kamar yadda Bahaushe yake cewa rubu'i za a bata. Walahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad. To shikenan, Allah ya ce mu bata rubu'i, ga rubu'inta nan mun bata 1 over 4. Sai ƴan uwan nan mata guda biyu. Allah ya ce fa in kana tathnataini falahuma thuluthani mimma tarak. Idan sun kai biyu zuwa sama za a ba su thuluthani. Idan sun kai biyu zuwa sama sai a ba su thuluthani. Thuluthani shine kaso 2 cikin 3. Saboda haka abin da ya rage sai a yi ta neman wani namiji wanda ya fi kusanci da mamaci a bashi. Amma mu dai wa'annan su za mu ɗauka yanzu ashabul furud ɗinmu. Da wasu malaman sun ce za a iya bayarwa ga baitul mal, wasu suka ce a sake dawo da gadon a raba musu, a yi musu arrad da sauransu. To amma dai yanzu wa'annan matan da ya bari, matarsa da ya bari, inda yawa ne ma dai abin da za a raba musu kenan. A raba musu kwata ɗin dukiyar daidai wa daida. ‘Yan uwansa mata kuma za a ba su kaso 2 cikin 3. Kaso 2 cikin 3. So da haka yanzu mun gama da wannan, sai lissafin calculation ɗin za mu. Ga dukiyar an ba mu, ya za mu raba musu ita? Idan muka kalli dama na ce muna la'akari da nambobin nan na ƙasa, kaza cikin to ta ƙasan, wanda ilimin mathematics ake ce musu denominators ko? A maths, duk ɗan mathematics ya san wannan, ana ce musu denominators na ƙasan, su za mu kalla. Sai mu yi tunanin wacce namba ce a cikin nambobi, bi tariq LCM kenan, wacce kusan yanzu shi aka fi amfani da shi. Duk da shi ma na malaman zauren da suke, in ka ɗauko shi ka ɗora shi zaka ga kawai su sun yi wa abin loga ne, sun ce in kaza ta haɗu da kaza to kaza ne. In kaza, amma idan ka fahimci wannan, musamman wanda yake da basics na mathematics, zai fi sauƙi a wannan gaskiya. Yanzu kun gane muna da namba 3, nan muna da namba 4. Sai mu ga wacce ce LCM ɗin da za ta, haka ake ce musu a boko, lowest common multiple. Wacce namba ce mafi ƙanƙanta a duniyar nambobi daga 1 zuwa 2 zuwa malala gashin tinkiya, wacce wannan nambar za ta shiga cikinta, ita ma wannan ta shiga cikinta ba tare da sun yi raguwa ba. Yanzu muka ɗau 4 muka ce da ita za mu raba, 3 ba za ta rabu daidai ba cikin 4. Za ta shiga sau ɗaya, za ta rage ɗaya. In ka ce 4 ɗin nan divided by 3, za ta shiga ne sau ɗaya kaɗai, 1 point wani abu, ba ma san point mu kuma. So muke dukiyar ta rabu daidai inda za mu samu sauƙin bawa kowa haƙƙinsa. Haka nan in ka ce to bari mu sama, tunda ba za ka yi ƙasa ba dama, dan 4 ba ta taɓa shiga cikin 3 ba ma. To in ka ce 5, 3 ba za ta shiga daidai ba. In ka ce 6, duk nan ba za su shiga ba. In ka ce 7, in ka ce 10, haka duka sai ka tafi zuwa 12. Duk lissafin ka sai ka je kan 12. Ita ce nambar da 4 za ta shiga ta raba wannan. In ka ce bari ka raba 12 biyu, ka raba naira 12 ko miliyan 12, inda mutane sun za su gane miliyan, tunda yawanci an fi barin miliyoyi a gada. A ce miliyan ne nan. To in ka raba miliyan 12 nan gida huɗu, Ka girgiba ta gida huɗu, za ta baka uku, za ka samu kaso uku. Nan ga miliyan 4, ka ƙara wata hudun, in ka haɗa da wata takwas, in ka ƙara wata hudun ta zama 12. Kun ga kenan matan nan za a ba su miliyan 3 daga cikin wannan kuɗin. Sai mu zo kan 'yan uwa. 'Yan uwa su kuma, tunda an ce 2 over 3 za a ba su, sai mu ce ita kuma uku sau nawa za ta shiga cikin nan? Ma'anar shiga shine sau nawa 12n nan za ta rabu da uku. Ita kuma za ta rabu gida huɗu. To amma akwai biyu a sama, sai mu ce times 2, tunda sulusani ne. Da sulusi ne shikenan sai mu ba su miliyan 4, amma sulusani ne. Kaga kenan wannan hudun sai mun yi times 2 times 2, sai ya zama 8. To su za a ba su miliyan 8, kowace za ta samu miliyan huɗu, tunda an ce su biyu ne, uktai ne. Za a ba su miliyan 8 su raba miliyan huɗu. Shi kuma ita kuma matar mijin, matar mutumin da ya rasu, wannan yan uwansa ne mata shaƙiƙai, uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan matarsa ce, za ta samu miliyan 3, su kuma wannan za su samu miliyan 8, a raba musu gida biyu, kowace ta ɗauki miliyan huɗu. Ina fata an gane wannan. To kusan dai wannan shine. Idan ka tara takwas da uku, nawa zai baka? Ga takwas ga uku, zai zama 11. Abinda ba ma so shine ya haura wannan nambar. Idan ya zama 11, kun ga akwai sauran miliyan 1 a nan. To shine muka ce ko a yi musu raddu a ƙara dawowa a basu, ko kuma inda baitul mal na musulmai, kamar yadda wasu malaman suka ba da fatawa, sai a kai musu. Amma dai wannan shine ashabul furud. Matsalan mu a ce wannan nambar ta fita nan shine za mu tafi wani karatun, za mu zo mu gan shi insha Allah. To wannan dai shine. Assalamu alaikum.